In Allah da za mu samu lokaci, ko a darasin mata ko a darasin maza, mu samu mu karasa wannan lecture. Ka san wane ne Anas dan Maliku? Anas dan Malik babban sahabin Annabi Muhammadu ne. Ka san duk wanda aka ce ya yi boyi-boyi a gidan mutum, to ba wanda ya san wannan mutumin sama da shi. Ma'ana ya masa ɗan aika, ya masa ɗan wane ina kake, yi min kaza, wane e kawo kaza, wane e sayo kaza, wane e ɗauko kaza. Ba wanda ya san mutum sama da wannan. To babu wanda ya san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai sama da Anas dan Malik, domin ya yi boyi-boyi a gidansa na tsawon shekara 13 ko sama da haka ko ƙasa da haka. Kuma ya ce har ya bar gidan manzan Allah bai taɓa yin wani abu da Annabi ya ce me yasa kai haka ba ya Anas, duk da yarinta irin ta yaro. Kuma ya je gidan manzan Allah yana ɗan shekaru kaɗan wanda ba su kai 10 ba, ko kuma aƙalla ba su wuce 10 ba. An gane maganar da kyau ko? Kuma har manzan Allah ya mutu yana gidan shi, amma ya ce ba su taɓa samun matsala da Annabi cewa kaza ba. Ya ce sai wata rana da Annabi ya aike shi, ya ce ka je ka yo kaza. Anas ya ce da na taho kan hanya sai na gamu da yara suna wasa, shi da kanshi yake ba da labari. Ya ce sai na samu guri ni ma na zauna, sai na ci gaba da wasana. Ya ce Annabi ya jira ya jira bai gani na dawo ba, sai ya fito zai tafi wata sabgarsa, zai tafi wani sha'aninsa. Yana kan hanya sai ya hango alamun Anas a cikin yara suna wasa, sai yanka sai ya shiga cikin dandalin wasan, sai je sai ya same su. Kawai yana zuwa sai ya ga Anas a zaune ana an tara ƙasa ana ta wasan ƙasa. Malam, ka san yaro da wasa. Ya ce sai ya kama kunne na, sai ya riƙe, sai ya tada ni tsaye. Ya ce Anas, wato da na aike ka nan ka zo ka zauna ko? Ya ce to maza maza ka tafi. Yana dariya yana murmushi, ba ma irin faɗa na me ba, na tashin hankali da jin cewa an masa ba daidai ba, a faɗa irin na raha da wasa da yaro. Ya hankaɗa ya ce maza maza ka je ka tafi aikan da na saka ka. Sannan Anas daga cikin falalarsa, kafin mamashi ta kai shi gidan manzan Allah, ta'allama alqira'ata wal kitabata, ya iya karatun Qur'ani, ya iya rubutun Larabci. Don haka ba kasganya ta kai wa manzan Allah ya je ya gallabe shi ba. Annabi ɗorawa ya akan tarbiyyar da uwar Anas ta fara bashi kafin shi ya ci gaba da ɗora masa. Ta inda zaka gane matan zamanin sahabban Annabi Muhammadu ba irin mata ne irin na zamaninmu wanda za su haifa su jefar ba, su haifa su watsar. Sai ka yanko layi da gudu sai ka ga wani yaro da riga iya ƙirji babu wando, ko ina uwar shi sai ga oho. Sai ka yi burki, wani lokaci ma sai ka fito daga mota ko ka sauka daga mashin ka ɗauki yaron ka kawar da shi gefe, sannan ka hau motar ko mashin ɗin ka ci gaba da tafiya. Dan Allah, uwar da ta gagara kula da lafiya da ran yaro, ya kake tsammanin za ta kula maka da karatun shi da tarbiyyar shi da karatun Qur'anin shi? Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka zaka gansu akan layi malam suna ta wadaka, suna ta warkajami. In ban da Allah da yake ba da kariya, na rantse da Allah da ya busa mun numfashi, da yara da yawa yanzu sun zama kabaru kana. Ko ɗazun nan ina ganin wani bidiyo wanda daga cikin jami'an 'yan sanda ya ɗora, yana cewa al'umma ku duba, yara ne sun fi guda 15 a gaban shi. Ya ce kullum jama'a sai mun kama motoci an makare ta da jirajirai za a tafi da su a je a yanka su a kudanci. Ya ce yanzu ma haka ga sanan waɗannan na kama ɗazu ɗazu sanda ne sai bin ɗin bidiyon ma akan wayana. Haka ake barin yara malam, babu kulawa, iyaye ba ruwansu, uba ba ruwan shi, uwa ba ruwanta. Allah ya yarda da shi, shi ma ya yarda da Allah, saboda ya yi abin yarda da Allah.